Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na 51. Yawo ne da ita ta kashe kwarkwatar idanunta. A ƙarshe ta nuna son canza kaya tare da yin wanka. Na tafi da ita hotel ɗin da nake zaune. Ta kwantar da hankalinta ta shirya ta fito tsaf cikin doguwar riga. Sai ta fito kamar Balarabiya domin tana da hasken fata sosai. Dan duta kamar haske na Nuriya ta ninka ni. Haka take kamar Nana Khadija. Wallahi kamar an tsaga kara kamanninsu da juna. Na so na maida ta wurin Atana a ranar. Ta nuna min na barta ta kwana 2 zuwa 3 yadda ba za ta harbo jirgin mu ba. Na amince bisa dole saboda na san illa kaɗai cewa mutum biyu, jinsin mace da namiji, gudun kaidin shaiɗan. Sannan na yaba da kaifin basirarta, na yadda ta kada dabarar manna Baba Altina hauka, dan na ji Nuriya na kiranta da Baba Atine. Daram ka a kusan zaune na kwana saboda tsoron aikin da na sani, wanda jimlar shi son zuciya ke haifar da shi. Da asuba kuwa da na tafi masallaci na shaida liman a ɗaura auren bayan sallah azhar, take mara min baya. Bayan na da na sanar da ita ta amince ba wata damuwa. A kama ana idar da sallah a babban masallacin da ke unguwar da Hausawa suka fi yawa, dabban mutane suka shaida aure na da Nuriya bisa sadaki mai daraja. Liman ne ya ce a tafi can, domin malamin shi ya zama waliyina, shi kuma ya zama waliyin Nuriya. Hakika bani da abin saka liman Sunusi da Shehu Salahu sai addu'ar gamawa lafiya, saboda yadda suka amshe ni kamar ɗan cikin su. Har da walima na shirya na cin abinci, inda na yi oda a wani ƙayataccen restoran da ke birnin Port Harcourt. Jama'a annabi suka ci, suka yi ta sanyawa auren albarka. Ban waiwayi Nuriya ba sai bayan sallar Isha, bisa rakiya Haruna Rashid, babban yaron liman Sunusi, dan a yinin mahaifin shi ya kulla mana abota. A daren ranar na mai da Nuriya matata ta halali cikin alfahari da samun ta cikakkiyar budurwa. Ban waiwayi Atine ba sai bayan sati 2. A wannan kwanakin na karanci nagartattun halayen Nuriya, duk da ta fiye nuna mulki, haka ta shafe ni iya miskilanci. Duk da dai na ga alamun ita ɗin jinin sarauta ce, sai dai ban damu da tambayar ta game da rayuwarta ba, hatta da alakarsa da Baba Atine. Ban nemi ji ba, ita ma haka ba ta da niyyar sanar da ni abin da ya shafe ta. Ta yi murna ganin mu matuƙa, saboda yadda Nuriya ta ciko ya bata tabbacin na amshi martabarta. Sai dai ta zabga min godiya tare da sanya min albarka. Jan haka ne watsi da shawarar da Nuriya ta bani, na ɓoye magana auren mu ga kowa, hatta da Baba Atinan. Dan ta ce ba ta jin liman da ɗansa za su saba alƙawarin da suka ɗaukar mana na ɓoye magana. Da haka ban tsaya noke-noke ba na sanar da Atina gaskiyar halin da muke ciki a yanzu na matsayin mata da miji. Ai kam ta so zazzaga masifa, wai ita ba aure ta ɗauko ta taimata ba. Fansa ta zo ɗauka ta hanyar maida ta karuwa kamar karyan maza, yadda za ta haifi shegu kafin ta waiwayi gida da ita. Duk da ta san hukuncin kisa ne makomata, to bata damu ba, in dai ta samu cikar burinta. Na razana matuƙa da jin zancenta. Shi yasa na ɗauke su zuwa wani wuri inda babu idanun jama'a, balle a samu abun kaiwa gaba. Yayin da Nuriya ta yi kuka tana magana da yaren buzanci, bisa alamu tambayar laifin da ta yi mata take yi. Shi yasa na tare ta da neman sanin dalilin yin furucin bakinta. Ta soma koro mana bayanin da ya razana mu, inda ta ce ita baiwa ce da ta taso a gidan tun bata san kanta ba. Illa dai ta mallaki hankalinta ta same ta tana bauta a gidan sarauta. Bayan ta cika budurwa sai Sultan ya sadaka da ita. Ta samu ciki ta haifi ya mace mai kyau irin Nuriya sak. Sultan ya nuna farin ciki matuƙa domin baya da ya mace, asali ma zuriyarsa ba su da ‘ya'ya mata sai ƙalilan. Ganin ta sama musu iri sai kowa ya ta nuna murna shi. Aka yi ta yanka da kyautar girma ga talakawa, ita kuma ya so ‘yanta ta, amma ta ce ba ta so. Ta fi son zama a matsayin sadaka shi, lamarin da ya tashi hankalin matan shi, musamman uwar gida. Kwatsam ranar da jaririya ta kwana 4 a duniya, aka neme ta ko sama ko ƙasa aka rasa. Ta ɓace ɓat kamar rufa ido. An shiga ruɗani matuƙa har aka dangana, saboda an zagaye ƙasar Nijar babu labarin ganin jaririyar nan, ko wanda ya ganta. Babu Atine ta kuka mara iyaka har ta dangana. Bayan wasu kwanaki ta riski uwar gidan sarki na magana sirri da wani bafade, inda yake bata tabbacin da hannun shi ya fitar da jaririyar daga yankin Nijar, cikin ɓadda kama na shigar mata zuwa yankin Najeriya. Da haka yana isowa garin Sokoto ya danƙa wani mutumin shi da ke kasuwanci tsakanin Nijar da Najeriya, ya ce ya dakaci dawowar shi. Shi kuma sai ya kai ta garin Zuru da ke jihar Kebbi. Ya ajiye wata mabuƙaciya da yake sayan abinci a wurinta idan ya je cin kasuwar garin. Ya kuma tabbatar da ta ɗauke ta ta riƙe ta gam, har ma ta ce ta sami ya. Cikin murna Sultana mai gado ta yi masa kyautar girma, duk da ta yi masa ƙorafin bai kashe yarinyar ba. Don umarnin jefa ta a ruwa ta ba da, ko ya fashe kanta da dutse a cikin daji ya dawo. Duk dan saboda kishin ƙaunar da Sultan tare da jama'ar gidan suka nuna akan samuwar jaririya. Gashi duk ta fi 'ya'yan Sultan kama da shi.
Kukan da mama ta fashe da shi ne dakatar da Uncle Zubair daga labarin da yake. Na yi saurin koma kusa da ita na kai baki na kunanta na ce, "Mama, kada ki ce komai har sai mun ji ƙarshen labarin. Don Allah ki min wannan alfarma." Gyaɗa kai tai tana cije leɓe. "Baki da lafiya ne, mamana?" "Mara ta ke ciwo uwata tun daren jiya, amma kar ki damu. An jima kaɗan zan ji ya lafa kamar ban yi ba." Motsa kai na ina ta kallon yadda take ta murmushin dole. Na mai da kallo na kan Uncle Zubair. Na ce, "Muna sauraron ka, Uncle." Zama ya gyara tare da ɗora da faɗin, "Kuka muka fashe da shi mu duka ukun." Zuwa can Baba Atine ta ci gaba da sanar da mu manufarta, inda ta ce tun daga wannan rana ta ƙudurci ɗaukan fansa akan abin da Sultana Mai Gado ta fi ƙauna. Ta sa ido akan duk wani motsinta tsakaninta da 'ya'yanta maza guda huɗu. Shekaru suka ja, tana manne da ƙudurinta har lokacin da ta soma manyanta, amma bata sake samun rabon haihuwa ba. Shi ma sai ta jiyo dalilin rashin sake haihuwar nata, ashe dai duk surkullen Sultana Mai Gado ne, wadda ta sa aka mata, ta zuba mata abinci ba tare da ta sani ba, don kada ta sake ɗauka ciki har abada. Wannan lamari da ta sake ji na zaluncin Sultana Mai Gado ya ƙara mata ƙaimin ganin ta ɗauki fansa mai ciwo da raɗaɗi akan wannan masarauta. Lokaci ya sake ja, sannan babban ɗan Sultan ya aure, yanda ya auro mata daga dangin mahaifiyar shi, wato Larabawan Libya, saboda suna kusa da yankin. Amma ainihin asalin sarautarsu daga Agadas ne. Sun rabu ne zuwa yankuna da dama a ƙasar Najeriya, inda zuri'ar Sultan Ahmadu Rufa'i suka zauna a wannan yankin, inda yake gudanar da mulkinsa, wato jihar Tasara cikin masarautar Tambara, inda 'ya'ya da jikokinsa suke riƙe da gadon mulkin, har zuwa kan sarkin da Baba Atine ta zamo baiwarsa, wato Sultan Nuruddin. Suna da tsananin kyau tare da ƙarfin jinin mahaifinsu, shi yasa zuri'a suke kama da juna. Amma 'ya'yan Sultana Mai Gado sun fita daban saboda zamowar ta Balarabiya. Kyawunsu ya haɗe ne da na buzaye, suka ba da wani irin kalan haske na ban mamaki. Shekara 1 da wata 2 da yin bikin auren Yarima Sadauki, wato Aliyu, suna masa alkunya ne da Sadauki, matar shi kuma Gimbiya Sakina. Ta haihu inda ta sami 'ya mace. Nan fa masarauta suka haukace da murnar dawowa wacce suka rasa a tsawon shekaru masu yawa. Sannan abin al'ajabi da ya afku, sai Babu Atine ta kamu da matsananciyar ƙaunar jaririya. Inda tun kafin suna Sultana Mai Gado ta ɗora ta akan kula, ba kuma kowa ce wannan jaririyar ba face Nuriya. Kamar yadda Baba Atine ta bani labari, ta ce ta cusa Nuriya ƙaunata sama da wanda take wa iyayen da suka haife ta, dodon ta samu cikar burinta ba tare da wata tangarɗa ba. Nuriya ta ci gaba da girma bisa kulawar Baba Atine har zuwa sanda ta cika shekaru 18, inda aka soma magana aure da ita ga ɗan wazirin Sultan. Jin haka Atine ta shirya plan ɗin da za ta dasa masarautar baƙin ciki, inda ta ɗauki sati 2 cir tana shirya manaƙisa cikin rashin imani. Ta bi lunguna na cikin masarautar ta ajiye fetur yadda za ta tashi gobara ba tare da an gano wadda ya haddasa shi ba. Sai da ta tabbatar motar da za ta ɗauke ta ta bar ƙasar Nijar ta iso bayan gidan sarki, wadda sai da ta yi tafiya mai ƙaƙƙiya sannan ta samo ta, tare da zube masa maƙudan kuɗin da ta sato a ɗakin Sultana Mai Gado. Sannan ta janyo Nuratu zuwa wajen masarautar ta barauniya hanya cikin hikima, yadda ba za ta gano komai ba. Domin ta ce ne ta zo ta nuna mata wasu abubuwan ban mamaki da ke gidan sarauta, wanda bata san da su ba. Da yake ita mai son ganin abubuwan al'ajabi ce, sai ta biyo ta ba tare da tunanin dare ba ne. Ayyukan tana fitar da ita ta dawo ta baya kamar ta yi mantuwa, ta tashi gobara. Nuriya ta ruɗe ta soma ihu tana kiran mahaifanta da ‘'yan uwanta, amma Baba Atine ta shaƙa mata hodar Iblis, ta fita daga hayyacinta, ta saka ta a mota suka bar garin a guje, gudun tonuwar asirinta. Ta ce sai da suka kwana suka yi ne suka sake kwana sannan suka iso birnin Legas. Dan nan ta ce a kawo ta saboda tana jin labarin garin. An ce garin ka zo na zo ne, babu ruwan wani da wani, da haka za ta ci karanta babu babbaka. Kwanan su 4 a garin Legas, kuɗin da ta yi guzurinsu suka soma yin ƙasa. Ga Nuriya ta saba da rayuwar jin daɗi. Sai ta yanke shawarar cika burinta na jefa rayuwar jikar Sultana Mai Gado a karuwanci, domin shine take ganin ɗaukar fansar salwantar mata da ‘ya da ta yi bisa son zuciya. Garin Okene suka koma, saboda tunanin kada direban na ya tona inda suke in ya ji ana cigiya bisa sanya maƙudan kuɗaɗe. Kwanan su 2 da zuwa muka haɗu da su, yanda a kwanakin ta so illata rayuwar Nuriya, ta soma karuwanci, ita kuma ta ƙi aminta. Ta ƙara tabbatar min da aurenmu bai ɗauri ba, domin kamar Nuriya ta yi rayuwar karuwanci ne, in dai tana numfashi. Dan ita ba aure take so ta yi mata ba. Hankalinmu ya tashi saboda mun soma shakuwa da juna. Muka yi ta bata haƙuri, amma ta nuna san ba mu isa mu zaman aure ba. A ƙarshe na janyo Nuriya muka tafi, muka bar Baba Atine a wurin. Dole ina cike da fargaba, amma ban nuna Nuriya ba. Sai ma na nuna mata ai cika bakin banza kawai Baba Atine ke yi, ta kwantar da hankalinta. Ruwa da iska babu mai raba mu. Aiko ta yi ta murna tana min godiya. Bayan kwana 2 liman ya zo ya sanar mana da Baba Atine ta bar gidan shi, bayan ta yi mishi zagin ƙare dangi shi da iyalinsa. Har Haruna Rashid ya so dukanta ya hana shi. A farko mun shiga ruɗani da jin labarin, Amma daga baya muka watsa da lamarin, ganin bata waiwaye mu ba, muka ci gaba da rayuwarmu mai cike da farin ciki, cike da girmama juna. Idan aiki na ya juya Lagos, a nan Fatakwal nake barin ta in tafi na yi kwanaki 3 ko sati in dawo. Watan mu 4 da aure Nuriya ta soma laulayi, inda aka gano samuwar ciki a tare da ita na watanni 2. Na yi murna sosai, sai kuma lokacin na ji ina son sanar da zuri'a ta magana auren, duk da na san ba ni da matsala da su, a matsayina na babban mai kula da lamuransu. Amma sai na riƙa jin shakka fitar da labarin gare su, har zuwa sanda cikinta ya shiga watannin haihuwa. A lokacin kuma babu Atana ta waiwaye mu cikin nadama tana kuka. Take muka aminta da ita, muka manta komi, muka amshe ta hannu biyu. Sai na sake jin idan ta haihu zan tafi da ita in nuna dangina tare da musu bayani. Kwatsam sai jikin mahaifiyarmu ya motsa. Sai na ba babu Atana amanar Nuriya, na bar musu komai na buƙata. Na shirya na tafi, inda na samu ma ashe har rai yayi halinsa, ɓoye min suka yi. Sai da na samu sati 2 a garin Kwara sannan na wuce Legas. Shi ma ne sati 3, kana na waiwai su Nuriya. Duk da na sanar da su mutuwar ta waya, sun kuma yi min ta'aziyya. Ana gobe zan taho Legas na sanar da su, inda babu Atana na sami yin magana da ita, Nuri yana bacci kamar yadda ta sanar min. Sai dai ina isowa Fatakwal bakin ciki ya tarbe ni, domin Atana ta gudu da Nuriya da tsohon ciki, inda na samu ta siyar da duk wani abu mai amfani a gidan, ta haɗa kan kuɗin sun yi gaba, tare da ba mai shagon kusa da gidan da na siya mana ajiyar mukulli. Dan mun baro hotel tun lokacin da muka rabu da Baba Atine. Na shiga matuƙar damuwa, muka yi ta yawo da Lima a garin, amma babu labarin su. Na koma garin Oke na neman su, nan ma babu su. Daga nan sai na tattara na koma Legas baki ɗaya. Gidana kuma na ba babban yaron Liman ya zauna da iyalin shi, wato abokina Haruna Rashid. Duk inda na keɓe damuwa ta halin da Nuri yake cike da abin cikinta. Sanadin wannan lamari ya sa na kulle bakina ban sanar da kowa a cikin zuri'a mu labarin aurena da Nuriya ba, hatta kuwa da abokan aikina na Legas, babu wanda ya san da labarin auren. Ko na Fatakwal mafi yawansu sun ɗauka auren ƙarya ne kawai na ambata na yi, dan na ajiye ta saboda basaja kada a ce na ajiye daduro. Yayin da waɗanda suka shaida ɗaurin auren suka riƙa ƙaryata masu mana zargin fasikanci. Tsit falon yayi, jan Uncle Zubair ya yi shiru yana jan hanci hawa yana biyo kumatan shi. Wanda ni da mama na muka jima cikin wannan hali na kukan zuci da na fili. To Alhaji Zubair, har yanzu baka kai mu inda za mu gano alaƙar Khadijatu da Nuriya ba. Yanzu nan zaka ji Alhaji Kabir. Uncle Zubair ya ambata tare da gyara zama ya ɗora da faɗin na ci gaba da yin rayuwata ba tare da na kuma sha'awar ƙara aure ba. Duk kuwa da magana da ƙanena Sara shi da ke yi min da in yi aure. Ganin sun so tara iyali ni da ke matsayin kamar mahaifinsu, ban da niyyar kammala cikar kamala. Duk da yadda suka takura min matuƙa, hakan bai sa na kula su ba. Sai ma gargaɗi da nake bin su da shi. Shi ya sa Karimata ta tsorata ta daina min maganar, yayin da fitinanniya da shi da ta yi ta naci. Saboda mun fi shakuwa da ita akan Karimatu, amma duk ban ji ra'ayin yin auren ba. Tsawon wasu shekaru ina rayuwa da ƙaunar Nuriya, domin tsawon shekarun nan gani nake wata rana zan ganta. Kwatsam bayan wasu shekaru na haɗu da Baba Atana a garin Abuja, ta zama magajiyar karuwai, tana sai da abinci a garin Dukko. Ta tsorata da ganina, kuma Allah ne ya nufa za mu haɗu, mota ta samu matsala, na tsaya gyara. Sai wata almajira ta zo tana roƙona akan taimaka mata da abinci, shine na tafi siyo mata, don kada in bata kuɗin wani ya ƙwace, saboda na ga 'yan jagaliya sun cika wurin. Aiko kamar a mafarki, juyowa da zan yi na amshi abinci muka haɗa ido da Baba Atine. Ta goge ta waye fiye da yadda na santa shekarun baya. Ganin ta nuna min bariki kamar bata gane ni ba, sai na nuna mata hauka, inda na ce ta wuce mu je ta nuna min inda matata take, ko kuma in haɗa ta da hukuma. Jikinta na rawa ta biyo ni inda na sallami almajiran, muka koma gefe, ta so mu kuka tana bani haƙuri. A ƙarshe ta sanar min bayan sun gudu daga gidana washe garin da na baro Kwara. Kun ga kenan sai da suka tafi da kwanaki 13 sannan na iso garin. Tun kafin su fita garin Port Harcourt, ciwon naƙuda ya kama Nuriya a sanadiyyar dukan da ta mata tare da hana mata abinci na kwana da yini. Ganin za ta janyo mata hankalin jama'a sai ta kai ta asibiti inda aka yi mata CS, ta haifi ‘yarta mace mai kama da ita. Sai ta fukaci idanun likitocin da nurses ɗin ta ɗauki jaririyar ta gudu da ita zuwa garin Okene, inda ta ajiye ta a kusa da tasha, ta kuma koma gefe tana kallon yadda za a kaya. Burinta ma wani mahaukacin karen ya arba da ita ya cinye ta, domin ta san raba Nuriya da jaririyar tare da ni zai sa zuciyarta ta buga ta mutu. Ita kuma ta ci duniyarta da tsinke. Burinta ya cika na ta samu sarautar tambara bakin ciki. Kamar yadda ta sanar min, ta ce tana nan zaune har zuwa azahar, rana ta ishi jaririya ta soma kukan agaji. Duk da ta hango juriya a yanayin jaririya, dan tun daga Fatakwal har zuwa Okene bata bata matsala ba, saboda bacci kawai take yi. Sai jama'a suka taru akan ta suna cece kuce. Kamar a mafarki ta ga wata matashiyar budurwa mai yanayin Nuriyar ta taho a guje, tana cewa ta san uwar jaririya.
A ya ganinta tare da furucinta ya sanya Babu Atine barin wurin, ta nemi mota mai zuwa Abuja ta shige. Tun daga lokacin bata sake jin labarin Nuriya da jaririyarta da ta yar babu kaya a jikinta ba. Saboda kafin ta ajiye ta sai da ta yi mata tsirara, gudun kada a bibiyi kayan sanyin da ke jikinta mai tambarin asibitin da aka haife ta, wai har da busasshen jinin haihuwa a tare da yarinyar. Suturar da 'yan asibitin ma suka sa mata akan za a biya kuɗin ne tare da na sallama gaba ɗaya, domin sai da ta biya kuɗin aiki kafin suka shiga da ita ɗakin yin tiyata. Iya tashi hankali na shiga, inda na zube ina ta kuka a gaban kafafun Baba Atine. Ita ma sai ta dinga kuka, wanda na san na munafurci ne. Jama'a suka taru suna tambayar dalilin kukanmu, saboda lokacin na yi suna a jaridu. Wannan dama Babu Atine ta samu ta gudu, sanda na dawo hayyaci na sai na neme ta na rasa. Na koma gurin sai da abincin da suka sanar min da bata dawo ba. Da kyar na kubcewa tambayoyin 'yan jarida ba tare da sun ji komai a bakina ba, illa shiru da kuma murmushin yaƙi. Kwana na biyu ɓoye a garin Dukku, ina dakon dawowar Baba Atine, amma bata dawo ba. Bisa dole na tafi bayan sati 3 na sake dawowa da sojoji. Mashammace ta a damƙe ta, in ta ji azaba za ta yi bayanin inda matana take. Sai dai muka samu labarin ta naɗe kayanta ta yi gaba, kuma bata sanar musu da inda ta nufa ba. Ba don ƙarfin addu'a ba tabbas da na kamu da ciwon zuciya, domin na jima da gamuwa da hawan jini. Haka nan na gama jinyar zuciyata har na dangana. Gashi ko sunan asibitin da Nuriya ta haihu ma ban sani ba, dan ban samu damar tambayar Baba Atine ba. Balle garejin da ta ajiye gudan jini na da gatanta da komai ta wulaƙanta min ya. Wannan shi ma yasa na sake jin tsanar aure har zuwa bayan shekaru 4, sanda na haɗu da Fauza a airport ɗin Abuja. Haka nan na ji ta yi min siga da Nuriya, lamarin da ya sa na bibiye ta har inda take, har ya kai ga auren mu ya kulli cikin ƙanƙanin lokaci, ba tare da ta san labarin wace ce Nuriya a gare ni ba, sai a watanni 2 da suka wuce. Lokacin da ta ga hotonta da nake yawo da shi makale, ina kallon cikinta tare da jin ƙaunar abin da ta haifa yana ƙara ninkuwa a zuciyata. To wannan shine labari na da babu wanda ya sani a cikin zuri'ata baki ɗaya. Sai yau ɗin nan da sanadin ganin masu kama da tsohuwar matata ya sanadin fitar da shi. Da fatan kun fahimce ni Fauza da Rashida, kuma za ku yafe min laifin da na aikata na ɓoye muku gaskiya tsawon lokaci. Ba wanda ya furta kalma sai shekar kuka da ke tashi a tsakanin ni, mama, momi da mami. Uwata bar ni yi magana kada zuciyata ta buga na mace ban ga rayuwarki da abin adonki ba, lamarin da bana fatan afkuwar shi. Yi magana mamana, domin kina da abin cewa mahaifiyata. Na faɗa cikin kuka mai tsanani. Wallahi Alhaji Zubair kai ne mahaifin Nana Khadijatu. Ni ce na tafi da gudu ina cewa na san mahaifiyar yarinyar, kuma kakata ce Baba Atine. Domin mahaifiyata ce Sultani mai gado ta sa aka sace aka kawo ta garin Zuru, shagon Hajiya Mama. Daga nan fa mama ta soma ba su labarin da ta ba Hadija. Sai dai ta cire wasu abubuwa da suka zamo sirrin mahaifinta ganin Sa'ad a wurin. Abin da dai zai alamanta alakarta da Baba Atine da kuma yadda ta samu Dija su ta bayyana. A yakam tana rufe baki Uncle Zubair da Momi tare da Hajiya Fauza suka rungume ni suna kuka, lamarin da ya sa Sa'ad shi ma ya zub da kwalla. Shi kan Abba murmushi kawai yake ta dokawa, yana jan hamdala ga sarki Allah da Khadijatu ta zamo jinin Momi ta fanni mai muhimmanci. Ƙarshen kiranta mara asali ya ƙare domin ta yi amai ta lashe abinta. Oke, duk ya isa haka kukan. Yanzu godiya za mu yi ga Allah, sannan mu sa lokacin kai wa ƙasar Nijar ziyara zuwa yankin Tasara masarautar Tambara. Domin wannan abin ya kamata ka yi Alhaji Zubair a tun farkon aurenka da Nuriya, tunda kana da halin maida ta ga danginta. Amma da yake Allah ya rubuta sai waɗannan al'amura sun afku, sai basira hasko hakan a gare ka ya toshe har da ita. Wallahi haka zantuka ka suke Abban Sa'ad. Mami ta faɗa cikin muryar kuka tana sake janyo ni jikinta. Na ko lafiya ina jin wata irin nutsuwa ta daban tana nashe ruhina. Hakika babu abin da ya kai sanin asali sanya kwanciyar hankali. Ban ji daɗi ba da mahaifiyar mamana ta zama azzalima. Mama ta faɗa cikin gunjin kuka, abin da ya katse min zancen zucin da nake. Na koma jikin mama ina cewa a'a mamana, kaka Atine ba ta da laifi, domin babban mai laifi ita ce Sultana mai gado. Dan duk ita ce silar da ta ɓata komai, kuma na tsane ta, tsana mai muni. Haka na yafe wa kaka Atine jefar da ni da ta yi. Sabida gata ta yi min, dan da bata ajiye ni ba da ban samu uwa ta gari kamar ki ba. Wataƙila da a yawon bara ko rayuwar karuwanci zan ƙare rayuwata. A'a uwata, daina danganta kanki da waɗannan mugayen lamura. Na bari mamana, ina son ki mahaifiyata domin nonon ki nake gauraye da jinina. Ashe ƙaunar mu ta asali ce, jini ɗaya ke gudana a cikin jijiyoyinmu. Marigayiya mama ta tabbata uwata ta jini, shi yasa ashe na fi kama da ita fiye da ke. Mamana ina alfahari da jin wannan labari. Wallahi na fi kowa farin ciki na zamowa ni da ke mun fito daga tsatso ɗaya ne. Na janye jikina ina mai cewa na gode Uncle Muhsin da kai silar haɗuwana da abin adona ba tare da zato ba. Sai kuma na rarrafa gurin Abba na kife fuskata akan kafafunsa.
Yana mai cewa abada fa kaina kamar yadda Baba Umar yake min. Ka sanya min albarkan nan na uba managarci, domin ban san kalar godiya da zan ambata a gare ka ba. Wataƙila da ka bi shawarar Uncle Muhsin da ban haɗu da abin adona ba. Na gode sosai da wannan karamci naka. Allah ya cika maka burukanka na alkhairi duk tarin yawansu. Amin Khadijatu, ya amsa a hankali muryar shi na rawa. Na miƙe na isa gaban Sa'ad, sai ya buɗe min hannayen shi na faɗa a ciki tare da fashewa da kuka mai sauti. Ya gigice yana shafar gadon bayana, ni kuma ina sake ƙara sautin kukana tare da fitar da nishi, saboda yadda yake shafan gadon bayana yana samun karɓuwa a sassan jikina. Sannan ba komai ke damun zuciyata ba, sai rayuwar da mahaifiyata Nuriya ta so afkawa, wato karuwanci. Taɓeja, to ai dama haka ne, mu muna tama Allah na nashi, kuma na Allah shi ne daidai. Abokan hira, shin ina Nuriya ne, mahaifiyar Khadija ta ainihi? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.